أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna cikin dai suratul Baqara. A yau za mu tashi aya ta 253 idan ban yi kuskure ba. Malam zai karanta mana ita yanzu. Malam, bismillah. Tilka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kamar yadda muka faɗa, za mu tashi aya ta 253 a cikin suratul Baqara. Sannan na biyu, kafin mu ci gaba da karatu, muna da buƙata duk wanda ta zo gurin nan ta buɗe ƙur'ani ta tarki. Ban cika son in ga an zauna ba a buɗe ƙur'ani ba. Ɗauki ƙur'ani ta buɗe, aƙalla wani symbol ne na akwai abin da ya kawo ta kuma na addini ne. An gane? Kowace ta buɗe ƙur'ani ta riƙe. In ƙur'anin abin nan muna da sauran raguwar ƙur'ani ga suna a waje, a buɗe ƙur'ani. Allah Ubangiji mana jagoranci. And let me just say it again, if there is any person here who don't understand Hausa, she can indicate by raising her hands up. If you are here with us and you don't understand the language of the ta'alim or the tafsir, please, you can raise your hands up so that at least we can put you into consideration. In the absence of none, we will continue our tafsir in Hausa. But even during the course of our tafsir and someone just entered and that person don't understand the language of the tafsir, please, she should indicate by raising her hands so that after the tafsir we can summarize or explain what we did before her arrival here. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa tilka rusul, wa'annan manzanni ne. Domin an ba da labari kan annabawa, an ba da labarin annabi Dawuda, an ba da labarin akan annabawa da suka shuɗe a baya, annabi Musa alaihi salatu wassalam, gwagwarmaya da wa'annan annabawan suka da sauransu. Sai Allah ke cewa tilka, kaga wa'annan a rusulu, su ma manzanni ne. Amma me yake faruwa? Faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah yake cewa mun fifita sashen su akan sashi. Annaba kenan. Annabawan Allah tabaraka wa ta'ala, wani a wurin Allah ya fi wani, duk da dukkaninsu annabawan Allah ne. Sai aka ce tilka rusul, waɗannan manzanni ne, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashen su akan sashi. Wani annabin ya fi wani annabin ɗaukaka. To balle kuma al'ummar duniya. Allah tabaraka wa ta'ala ke ce nahnu ko nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum ne fil hayatid dunya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidh. Na'am.
Ahum yaqsimuna rahmat rabbik.
Ai ka ɗauko abu daga farko kenan. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum. Ai daidai na karanta, malam Ado. Yawa, na ɗauko daga inda nake so mu ɗauko maganar ne. Ci ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su suke rabar rahamar ta ubangiji ne. Allah ce nahnu qasamna bainahum, mu ne dai muka raba tsakaninsu.
Ma'ishatahu fil hayatid duniya, rayuwarsu da a rayuwar duniya, wannan jin daɗi da ɗaukaka Allah ne ya raba yi. Wane talaka ne, wane mai kuɗi ne, warafa ana ba'adahum fawqa ba'adin darajatin, muka ɗaukaka darajar sashensa akan sashi, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan wani sashe a cikin su ya riki wani sashe barori wanda za su taimaka musu. Shi yasa al'ummar duniya kam wani ya fi wani, haka Allah ya al'ummarsa. Amma fa abin da ake nufi da wani ya fi wani, ba wani ya fi wani akan in na fika ɗaukaka ta duniya a ce na fika ɗaukakan lahira ba, a'a. Inna akramakum inda Allahi kuma me atqakum. A wurin Allah kuma shi ma wani ya fi wani, amma shi kuma da takawa ne. Kenan in aka samu tafdili, fifiko, ana samun fifiko ne tsakanin mutum da mutum ta hanyar mai tsoron Allah a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma a duniya wannan zamantakewar tamu wani ya fi wani. Wani za ka tarar sarki ne, wani talakan sarki ne, wani ‘yantacce ne, wani kuma bawa ne, wani mai arziki ne, wani kuma Allah bai bashi wannan arzikin ba. Haka za a duniya take, wani ya fi wani. Haka tsakanin mace da namiji ana ce wali rijali alaihin na mai daraja, namiji ya fi mace. Ba ana nufin wai a wurin Allah ba, a'a. A wurin Allah akwai mace da yar aljanna ce, kuma namiji dan wuta ne a wurin Allah. Allah ba mu misali akan matar Fir'auna, iz qalat rabbi ibni li indaka baitan mi fil jannati wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimina. Kaga a nan gurin matar Fir'auna ta zama yar aljanna, kuma tana daga cikin masu kamala, Hasiya bintu Mazahim, kan nan Fir'auna na wuta. Ba a ce a tunda Fir'auna namiji ba ne kaza kaza kaza. Kan nan akwai matan da fifikonsu sun fi maza a wurin Allah, amma a tsari na tafiyar da rayuwa wali rijali alaihinna mai daraja, namiji ya fi mace, ba ya fi ta abin nan ba. A za kuma ku samu wata matan ma a ƙarfi a da ta fi namiji, ina fata an fahimta, ta fi shi ƙarfi, ta fi shi kuɗi, ta fi shi mulki, ta fi shi ilimi. Amma akwai wani fifiko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura namiji a kai ya ce ya fi ki. Kuma za ka zo ka tara a rayuwarki kina buƙatar sa don ki rayu. Duk da ana iya rayuwa, mace ce da kai ta za ta iya rayuwa babu namiji, babu me ake kira, za ta rayu ma ba namiji, babu ruwan ta. Wannan duk surutu ne kowa na yi. Amma akwai wani ya fi wani. Haka ma rayuwar duniya wani ya fi wani, manzannin Allah wani ya fi wani. Akwai wanda aka fifita akan wani, duk da babu wani manzo wanda ba dan aljanna ba ne. Kowane manzo aljanna zai shiga, kuma aljanna ma ba karama ba. Amma Allah yake cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wa sun fi wani. Da haka daga lokacin da kake tunani wai a rayuwarki kina tunani wai dole a daidaita al'umma, an samu matsala. Kamar yadda za ka zo ka tarar wasu matan da kuma abin da suna tunanin wai don me yasa za a zo a ce da ita da namiji a ce wai daban suke, dole a daidaita. Auren ma sai a ce a'a daidai ne. A shi addini ba daidai ba ne. A ƙa'ida ta addini, ban ce da ku ƙa'ida ta wasu ba, ƙa'ida ta musulunci, hatta yadda ake ɗaukar yanayin auren ba daidai ba ne. Wani ya fi wani. Namiji shi ke ciyarwa a musulunci, ci da abinci, shayarwa, tufatarwa, inda za a zauna, ɗaukan nauyin gida, yara ɗaukan nauyinsu, yi musu abubuwan da ya dace na shari'a, na a ɗauko a kawo, wannan namiji aka ɗauka aka bawa. Ita kuma mace lura, yi wa miji biyayya, taimaka wajen tarbiyyar yara idan an fita, ita kuma aikinta ne wannan. Shi yasa ba a ɗaura mace, wato ainihin mu ce da ku, ba a ɗaura mace responsibility maliya ba a musulunci, wanda za a ce za ta sa hannu a aljihu ta ɗauki nauyin gida, ba ta ciki. Sai dai idan ta ga dama ta yi sadaka ko kuma ta taimaka. Shi yasa na sha faɗa nake ce da ku, duk yanda mace take a duniya, duk irin arzikinta a duniya, in namiji ya aure ta, shi zai ci da ita.
Idan a ce ta fi kowa arziki a duniya, shi kuma ya fi kowa talauci a duniya, to kuma su aka yi auren, to shi zai rinka ci da ita. Kuma gidan da yake zaune shi zai kama gidan. Idan gidanta ne nata, ya karɓi haya, babu laifi. Wannan shi ne kalmar wali rijali alaihin na mai daraja, ya zama da yawa wannan darajar da tana nan. Kuma wajen biyan sadaki na aure shi zai biya, ba ita za ta biya sadaki ba. Ita za ta zauna ne a ɗauki sadaki a bata. To kuma saki yana hannunsa, ba da hannunta ba ne. Amma ita ma idan ta fahimci ba za a tsaye da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala ba, shari'a ya ba ta dama ta tafi kotu ta je ta nemi khul'i, wanda ba haramun ba ne. Ta fahimci zamantakewar fa za a iya zamantakewar da ba za a ba shari'a kariya ba, sai ta tafi kotu. A ba za a ce nan bai sa a wannan tana da wannan damar a shari'a ta ce to wane ni fa ba na son kaza. Wata da ta zo gurin manzala ba ta ce wane fa ni ba na zargin sa akan addini da ɗabi'u. Tana so ta ce mijinta mutumin kirki ne, mijinta kuma musulmi ne, kuma wanda ya imani da Allah da manzansa. Amma ta ce tana kyamatar ta yi kafirci a cikin musulunci, bi ma'ana akwai wasu abubuwa da ya sa kuma shi ba ta son sa. Amma don mutumin kirki mutumin kirki ne, amma an samar da wasu dalilai waɗanda ba zai sa ba ta ƙaunarsa. Wannan babu komai. To haka duk inda mutum yake ta kallo na rayuwa haka ake zauna, wani ya fi wani, kuma haka za a ci gaba da wannan rayuwar, wani ya fi wani. Idan kin je gida ke da mijinki ya fi ki kawai, to kuma wannan shine zaman lafiyarki. Ba ana nufin baki da wani iko a kan shi ba. Duk namijin duniya in dai namiji ne, matarsa na juya shi. Ku gane, zan ƙara maimaita zancen nan. Duk namijin duniya matarsa na juya shi, amma fa da sharadi shine in ta yarda ita mace. Shi namiji mace na juya shi, amma namiji ɗan uwansa baya juya shi. Idan kika hayayyako kika nuna masa ke ma kamar namiji ne, kika zo masa da ɗabi'u na maza, to shi ma sai ya riƙa miki kallon namiji, ba zai juya a wurin ki ba. Dan namiji bai cika tsoron namiji ɗan uwansa ba. Kuma shi in maza biyu suka haɗu ai bugawa ake yi. Mafiya akasarin mata da kuke ta kallo zaka tarar mace ta jawo mijinta na ta dukanta. Wato ɗabi'u ne wasu suke aikatawa na mazaje. To shi kuma namiji daga lokacin da kika yi masa kama da namiji komai zai iya faruwa. To amma ke a matsayinki na mace, wato ƙarfinki yana cikin rauninki, wato ikonki yana cikin wannan macen naki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mata ke cewa ma ra'aitu min naqisatil aqli wad dini aglabu li zilibbin min kunna. Wala ba a ganin waɗanda hankalinsu ya ɗan tawaya akan na namiji ba, addininsu ya tawaya akan namiji ba, amma duk da haka aglabu li zilibbin sukan iya rinjare intellectuals, mutumin da yake mai ilimi ne mai ƙarfi, amma kuma za ku juya shi. Ya ce ban taɓa ganin wanda yake yin haka fiye da mace ba. To ashe kenan mace tana juya mijinta, mace tana tsara me zai faru a rayuwar mijinta, me zai faru a rayuwar gidanta, amma fa da sharaɗin ki yadda ke mace ce. Shi ta daga lokacin da kika zo kike nuna namiji ai ke kin fi shi, yawanci yana faruwa kin fi shi. Wala Allah shi mijinki sakandare ya gama, ke kuma kina da PhD ko professor ce ki, sai ki nuna masa kaza, to shi kenan fa ya fi abin nan, sai a fara samun matsala. Ko kuma duk abin da ya kawo bai iya ba, ke kika iya saboda kin yi karatu. A'a, saboda ke kina da kuɗi shi kuma talaka ne, ai kin fi shi. Ke kin fito daga family mai ƙarfi, shi kuma ya fito daga family Allah ya sauke, da haka kin fi shi. To daga nan namiji sai ya hasala. Babu abin da yake ƙauna a duniya a rayuwa ta yi matsayinsa na namiji shine ya yarda yana da mace a gida. Kuma namiji a wurin mace ai abar tausayi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai annabin Allah ne. Da ya ga mala'ika Jibrilu gurin waye rugo? Duk duniya akwai wanda ya kai manzon Allah zama jarumi.
Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ran da aka ji wata ƙaraji a garin Madina, babu wanda bai firgita ba. To inda ƙarajin ke tafiya sai aka tattara sojoji da kuma manyan mutane masu ƙarfi aka yi gurin domin a je a ga me yake faruwa. Wallahi kafin a kai gurin sai ga manzana na dawa daga gurin, ya riga su zuwa gurin ya duba ya ga me yake faruwa. Suka ce shi manzala ashja'un nas, babu wanda ya kai shi zama namiji, kuma duk yaƙe-yaƙen da manzala ya guda abin nan shi yake jagoran yaƙin. Manzala kuma bai taɓa guduwa ba. Har a yaƙin Hunaini da aka tarwatse, manzon Allah yana tsaye yana cewa ana nabiyyu la kadhib wa ana Ibnu Abdul Muttalib. Ya ce wallahi ni annabin Allah ne, ba ƙarya nake muku ba. Yana tsaye sallallahu alaihi wasallama. Haka aka yi a yaƙin Uhuda, aka ji masa ciwo, ba a taɓa samu manzon Allah sallallahu wani abu ya faru a filin yaƙi ya gudu ba. Amma lokacin da ya samu matsala ya ga mala'ika Jibrilu da siffarsa a cikin kogon Hira, ina manzon Allah ya tawo da gudu? Gurin matarsa. Kun gane me nake nufi? Gurin matarsa ya tawo. Saboda ku gane buƙatuwar namiji zuwa ga matarsa wani abu ne mai faɗi. Duk ƙarfinsa a duniya, wallahi tallahi ke ɗin kuma ke ce yake kallon zai samu kariya in ya zo gabanki. Amma fa in kika yadda ke mace ce, amma in kika zo kika samu wasu ɗabi'un maza ke ba kika yafa, to wallahi shi ba haka zai kallon ki, ke ba fa kaza ne. Shi yasa ɗabi'a ta mace, ai mace ba mai hayaniya ba ce, ya hayayyako ke ba ki hayayyako masa, kina ashar yana ashar, ana zage-zage ana yi, ba ki zama mace ba. Ita mace wata ce wadda in aka ɗan zungure ta sai ta fashe da kuka, wannan kukan sai ya rikita shi, shi ma sai ya koma ta baki haƙuri, don Allah ki yi haƙuri. To yanzu daga ɗan wannan magana sai ki ta kuka. Haka namiji yake, ɗan abin nan da aka yi shi kenan sai ki ta kuto, Allah ke ki haƙuri. Mace kenan. Ke ce dai wancan wannan dai matar da kyankyaso in ya shigo gida sai ki ruɗe ki fita waje ki ce ga kyankyaso ya shigo gida. Mijin ke tashi ya caza gidan nan tas, in wala in kin ga dama sai har gidan sai ya share, saboda kina da ƙarfi. Amma fa kada ki nuna masa cewar wai ke kina da me wani ƙarfi na zahiri a kansa. A'a, namiji ba a ɗaukar wani. In kika nuna masa wallahi za a yi fitina. Shi yasa aka ce namiji zaki, ita matarsa ita take kai shi ƙasa, amma namiji ɗan uwansa bugawa ake. Ki fito a macenki, wannan wali rijali alaihin na daraja, ki yadda ciwo yana da daraja a kanki, ki yadda ke mace ce, ki kuma yadda kina da buƙatuwa zuwa gare shi. Ko nan a hanya ana tuƙi a mota, barin gaya muku yanzu, ai ku mata da yawan ku gashi nan kuna tuƙi ina bin nan. Idan kina tuka mota, in kika yawa namiji shiriri ta na tuƙi, abin da kawai ke buƙata ya leko ya gawa, in namiji ne sai fara uwaka. Ko ba kwa gani? Ya ce uwaka, idiot, look at wannan, baka duba mahaukaci irin. Amma da ya leƙa ya ga mace ne sai ya ce na dam, sai ka ga ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan raɓe ya gudu. Wai a nuna maki irin fawa, ƙarfin da kike da shi. Amma me yasa ya baki wannan ƙarfin? Saboda ke mace ce. Amma daga lokacin da kika zo ka ce wai ke wai da ke da shi wai yanzu kun zama me ɗaya, kamar da ake ƙoƙarin a gina wasu mata a kai, ai kawai misali masu irin wannan ra'ayin na feminism, ai kawai malam babu wani abin da ɗaya. Ha, in aka ce ɗaya ne shikenan sai ki gani. Idan kika masa tuƙi any ya leƙa ma sai ya shiga ya sama da ke buga da ƙasa. Amma kika yi take mace ce, shikenan. In fitina sai ga duk wani abu ƙoƙari yake kauce muke gudu. Cewa ce na woman, a da gaske mace ce, wallahi wallahi mace ce, to kai dan yanan gurin ka. Wani ma ce I don't want your problem, sai ina fata an fahimta. To tilka rusul, wa'annan manzanni ne, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi. Minhum, cikin manzannin wanda Allah ya fifita akan wasu, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya masa magana, da shi da Allah suke magana.
An gane me nake nufi? Shine annabuwa Musa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa Allah ne yake masa magana, ya yi mar magana. Wa kallama Allah Musa mai taklima, magana Allah yake wa Annabi Musa, kuma maganar Allah siffarsa ce, siffa ce ta Allah, ba halittarsa ba ce. Da haka yana yin munajati da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Farko lokacin da aka zo za a turo masa da saƙo ya zama annabin Allah, ai magana aka yi. Ya baro garin Madina da shi da matarsa, inda ka ce wa sara bi ahli anasa min janibin turi nara, sai ya hango wuta. Annabi Musa alaihi salatu wasalam wa qala li alihim kusu inni mi anastu nara, ya ce ku dan zauna a nan gurin, na hango wuta, bari in je gurin ko akwai labari ko sauransu. Yana zuwa, dama an ce an buri kaman finnari wa man me haulahu wa subhanallahi me rabbil alamina.
ومن حوله
Can dai aka yi maganganu da aka yi, aka ce ya yi albarka wanda yake kewaye da shi wanda yake cikin wutar da ma kowane ne. Abinda Musa ya ji shine Allah ya kira shi, ya ce ya Musa, ya ce innani ana Allah, ni ne Allah. To wannan Annabi Musa da kansa da shi da Allah magana suke yi. Ce fakhla ana alaika, cuɓa takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas me duwa. Haka ne ka ce cuɗa takalminka, cire kaza. Maganganu ne suke yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wata daraja ce ta musamman na Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shine Allah na yi masa magana. To akwai annabawan Allah da darajarsu bata kai haka ba, amma fa duk da haka babu wani daraja annabin kuma da ba daraja ba ce. A'a, a cikin darajar annabin daraja ce wani ya fi wani. Har aka zo ma tilka bi yaminika ya Musa, me ke hannunka? Ya ce wallahi hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu bi halmi ala ganami wa liya fiha ma'aribu mi ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun mi tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Me yake hannunka Annabi Musa? Ce wallahi sanda ce Allah, da kaɗan yi dogaro da ita, kuma da ita nake kiwon dabbobi na, kuma wani akwai wata buƙata kuma ta daban da nake da ita akan itacen. Ya ce jefar da ita, ya jefar sai ga ta koma mucijiya. Ya ce ka je ka riƙe mucijiyar, kan ka ji tsoro, za ta koma sandarta. Duk waɗannan maganganu ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi da wa na Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Har ya buɗe baki ke ce da Allah Tabaraka wa ta'ala waje alli waziran min ahli Haruna akhi. A ce ke cewa akhi Harun huwa afsahu minni lisan fa arsilhu ma iya rid'an mi yusaddiquni. Yace ga dan uwana Haruna ya fi da fasahar harshe, Allah ka aika shi, shi ba ya zama annabin Allah kuma manzo wanda ya zo ya taimaka yana gaskata ni mu yi harkar tare. To wannan daraja da annabi wato Musa ya samu wajen yi wa Allah magana, duk da ya zo a cikin Alkur'ani Allah baya yi wa ɗan adam magana illa wahayan aw min wara'i mi hijab aw yursila mi rasula. Wa'annan abubuwa ne guda uku, ko ai maka wahayi wanda yake yana da iri-iri. Aisha radiyallahu anha ta mana bayani yadda wahayi ke zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kansa manzon Allah aka tambaye shi ya wahayi yake zo maka, ya ce wani lokacin yana zo min misla salsalatul jarsi, kamar bugun kararrawa yadda kake kallo na kada kararrawan nan. Ya ce wa huwa ashadduhu alayya, ya fi min tsanani. Tun ran da manzon Allah ya karɓi wahayi a cikin tashin hankali, ko kuma a mala'ikan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo a matsayin abin nan ya tamassalu liyal malak, sai mala'ika ya zo min a wani irin yanayi sai kuma ya mun wahayi. To da haka mafiya akasari wahayin akwai hanyoyin samun sa. Aw min wara'i hijab, ko kuma a'a ka rinka jin maganar Allah ma ba ga Allah ba. Domin shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana jin maganar Allah bai taba ganin Allah ba. Shi yasa da ka san ka jima kana jin maganganu sai ce Allah arini anzur ilayka, Allah ina so da in ganka. Allah ya ce ai naka lan tarani, shi a baka iya gani na. Lan tarani ya kore ganin har abada baka iya gani na a dai duniya, walakin unzur ila jabal, amma zai can fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa mi sa'iqa.
Allah da ya nuna girman ikonsa ga wannan dutse, sai ga dutsen ya ragargaje ya koma yashi. Musa kuma ya faɗi ya suma, shi ba ka iya gani na. Zaka shi Allah ba a ganinsa, amma ana iya jin maganarsa. Kamar shi wa yake jin maganar nashi? Annabawan da ya ware su ji maganarsa. Shine akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda Allah yake mara magana. Ina fata an fahimta. To daraja ce. Wasu annabawan kuma har suka bar duniya Allah bai taɓa musu magana min wara'i hijab ba. An gane me nake nufi? Amma ranar tashin alkiyama za a ga Allah, kamar inda ya tabbata cikin hadisi. Zaka Ibn Munda cikin Kitabul Iman ɗinsa ya kawo daga cikin abin da wajibi ne kai imani da shi cewa ranar tashin alkiyama za a ga Allah. Ya zo cikin hadisi: inda kun satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri la tadaruna fi ru'yatihi ko la tadamuna fi ru'yatihi. Wato ranar kiyama ku ɗin nan ya ce za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata daren 12 Ubangijinku. Yace ba za ku rinka kai komo wajen ganinsa ba kamar yadda kuke akan ɗan jaririn wata. Kaga yanzu ai watan azumi wani ya ce an gani, wani ce bai gani ba, wani ya ce shi ƙarya aka masa ma gaba ɗaya, kuma baya gani fa. An gane? Sai ya ce shi ƙarya, ya za a ce an ga wata? In an gani sallah ma wani ya ce shi bai gani ba. To ba za ku rinka wannan jayayyar cewar an ga wata ko ba a ga wata ba yadda kuke a duniya. Shi Allah za ku gan shi ne ƙarara. Malamai suka ce lillazina ahsanul husna me wa me wa ziyada. Aka ce waɗanda suka kyautata suna da kyakkyawa da kuma ƙari. Wasu malamai suka ce wannan ƙarin shine ganin Allah. Duk halin duk daɗi ba da ya kai ganin Ubangiji. Ita ce ziyadar. Daga lokacin da ɗan adam ya ga Allah, shi kenan ya gama ƙure daɗi. A duniya ku duba ai ganin masoyi ai ana shauƙin abin, akwai daɗi a cikinsa. Za ka tara wani lokacin ka idan mutum ya ga mutum sai ka tara akwai daɗi da kake ji. Wani ma kawai wani mutum ne wala Allah da kake jin labarinsa, sai ka ga in ka gan shi kana jin wani shauƙi na jin daɗin ganinsa. Wani ma har mutuwa ya saboda ya gama ci kuma karuwa ma. Ana ba da labari shi wata karuwa sace za ta zo, Allah ya sauke ka, shaɗan zai halaka mutum fa, shaɗan bai da mutunci. Allah, wata karuwa ce tashi yake jiranta a matsar airport, yana ta jiranta. To saboda sai aka samu ta'ahuri ta jinkirta ba ta zo ba. Wala Allah jirgin bai taso da wuri ba ne, bai sani ba, tun ya liga lissafi shi kenan ya yi ta jira. Ya ce wa kada ayyajin na lita a ha, kamar ya haukace saboda ta jinkirta. Cikin tashin hankali ya ruɗe, jiranta kawai yake yi. Yana cikin irin wannan jiran kawai sai ga jirgi ya sauka. Jirgin na sauka ya leƙa sai ga ita take saukowa. Saboda tsananin shauƙi da murnar ganinta, kun san me yayi? Sai ya faɗi mata sujada. Mai magana ke cewa fa wallahi ma qama min sujudi bal aqamuhu fi tabuti wa arsaluhu fi da'irihi wa dafanuhu ma asair al mauta. Wala bai tashi ba daga sujada da yawa mace karuwa saboda jin daɗin ganinta, bai tashi ba. Shi ma akwati aka sa shi, aka aika ya cikin jirgi, aka je aka binne da sauran matattu. Kaga shaidan kenan, kamar salin shaidani iz qala lil insani kfur falan ma kafara mi qala inni bari'un minka inni akhafu Allah min rabbal alamin. Shaidan ya kashe shi. Amma abin da ya sa ka mana labarin nan saboda mujiradin shauƙin ganin abin da ake ƙauna. To ya kuma a ce wanda ya baka aljanna a ce ka gan shi. Ita aljanna babu ni'imar da ta kai ta, ƙoƙuwan ni'ima ce aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita, Allah ce na'iman mi wa mulkan kabira. Ita aljanna duk inda ka duba ni'ima ce kawai, ni'ima ce kuma mulki ne mai girma. To a ce wanda ya baka aljanna nan ka gan shi. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan lokacin ake gan shi, ba kowa ba sai yan aljanna wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su gan shi. Amma a duniya ba a ganin Allah.
Ina fata an fahimta. Mu dai ci gaba. To tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Cikin wayannan manzanni akwai wanda yawa Allah magana, wa rafa'a ba'dahum darajatin, kuma ya ɗaukaka darajar wasu daga cikin su. Da haka ku duba cikin annabawa muna da ulul azmi min rusul, akwai waɗanda su kuma a cikin manzannin su daban suke, su suka fi sauran. Kama Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, Annabi Musa alayhi salatu wasalam, Annabi Isa alayhi salatu wasalam, ga kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan suna daga cikin ulul azmi. Ina fata an fahimta. Annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka su akan daraja akan sauransu. Wasu ka ce akwai annabi Nuhu shi ma mai alaihi salatu wasalam. Wa'annan zaka zo ka tara annabawa na Allah wa'anda daraja ta ɗaukaka akan sauran annabawa. Allah ce wa rafa'a ba'dahum darajat, wasu Allah ya ɗaukaka darajarsu. To ke kuma da kike nan kina bakin cikin wai me wani ya fi ki? Dama haka Allah ya duniyar. An gane me nake ne? Haka Allah ya duniya, wata ta fi ki sai me? Kuma ke ma kin fi wasu. Duk yanda kike kallon kanki akwai wanda kin fita. Kuma idan kina kallo a'a baki da kaza ne, wallahi duk yanda kike kallon kuma mutum a sama, to shi kuma akwai wani abin da yake sha'awa a wurinki da kike ƙasa ke kuma. Haka rayuwar take. Saboda haka Allah ya duniyar, wani ya fi wani, ni na fi wane, ni ma wane ya fi ni. Wa atana Isa ibn Maryam al-bayyinati, annabi Isa dan Maryama muka bashi al-bayyinati, hujjoji, mu'jizoji karara, wanda kun san mu'jizar annabi Isa alaihi salatu wasalam, yace inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati tsairi fa anfukhu fihi fa yakunu dayran bi idna wa ubrihu mi akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta wa unabbi'ukum bima ta'maluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Wa'annan mu'jizoji ne na annabi Isa alaihi salatu wasalam, wanda shi kuma wato ya kece sauran mu'jizoji na wasu annaba, domin hatta haihuwarsa ma ai mu'jiza ce. An haife shi, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa misalin annabi Isa kamar misalin Annabi Adamu. Annabi Musa Isa an halicce shi babu namiji, ba mace ce ta haife shi ba, kuma ba namiji. Amma a duniya kaga ai ba namiji bai haihu ba. Duk da annabi Adam alaihi salatu wasalam Allah ya ce wa khalaqa minha mai zawjaha, shi ma halitta aka yi daga jikin annabi Adam sai aka cire, sai aka halarci Hawwa. Amma annabi Isa alaihi salatu wasalam haihuwarsa mu'jiza ce. Kuma a wannan haihuwar tashi ita Maryama da ta zo da shi gurin mutanenta, Allah ya ce da ta shikenan, fa in ma tariyanna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani me sawman falan ukallima al-yawma insiya. Fa atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an min fariya ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sawin wa ma kanat ummuki me baghiya metai fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani me nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu me hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran me shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Zalika Isa ibn Maryam. Lokacin da aka haifa Isa alayhi salatu wassalam, kaga matar bata taba yin, bata san namiji ba. Maryam bata san namiji ba. Lokacin da mala'ika Jibril ya ce a inni inna ma'ana rasulun rabbiki la ahaba laki gulaman me zakiya, na zo in baka da ne. Ce a anna ya kuna li gulam, ya zan samu da walam yamsasni bashar, ni namiji bai taba shafata ba, walam aku bagiya, ba fa karo ce ni ba, ka zo ka ce zan haihu ni ban da namiji miji. Haka Allah ya faɗa, kazalika qala rabbuki, haka Allah ya faɗa. To haka kuma ta zo ta haihu, ta ɗauki ciki zuwa lokacin haihuwa ta haihu, kuma ta ɗauko shi cikin alhini ya lati ta zo da shi gaban mutanenta. Kafin ta zo aka ce da ta to yanzu abin da za a yi shine ki Tattara ki tafi. Duk wanda kika haɗu da shi ki ce kin yi bakancan azumi na magana, ba za ki wa kowa magana ba, ki musu ishara. Da haka ta zo mutane suka ganta raɗa, Maryama me ya faru ne? Ha, ɗar Haruna, ke da ke gi babban gida mutanen kirki, a ce yanzu kin yi kaza? Ta ce a gashi. Annabi Musa yake cewa, Annabi Isa yake cewa inni Abdullahi, ni ba Allah. Yana jariri shine yawa mutane magana fil mahad wa kahala, yana cikin zanin haihuwa kuma lokacin tsufa da kuma girman sa ya a magana. Yace inni Abdullahi, ce ni bawan Allah ne, atani alkitab, Allah ya bani littafi, waje alani nabiya, kuma mai da ni annabi, kuma ya sanya ni zan mai albarka na ma kuntu duk inda nake, wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, ya mun wasici da sallah da zakka duk inda nake muddin ina raye, kuma wa barran bi walidati, in zan mai biyayya ga mahaifiyata. Wannan shine ake buƙatar. Annabin Allah ne amma ya ce wa barran mai bi walidati, in zan mai biyayya da kyautatawa mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, ni bai sanya dan iska ba shaqi. A Allah ci to guce kuma aminci Allah zai tabbata a gare ni ranar haihuwa da ranar mutuwata da ranar za a tada ni. Wannan shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abin da ake faɗa shine mu'jizarsa ta farko yayi wa mutane magana yana jariri. To kuma shi da kansa yake cewa inni akhluqu lakum min at-tin, kamar da na karanta muku a baya, ina muku halitta daga yumbu ka hayati ɗari, sai in yi yumbu, sai in yi shi taɓo kenan, in kera shi kamar tsuntsu, fa anfukhu fihi, in yi busa a ciki, fa yakunu ɗairan bi idhnillah, sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. In warkar da kurma, in warkar da kuturu, in warkar da makaho, in warkar da duk wa'annan, kana in raya matacce da izinin Allah. Kuma zan ba ku labarin abin da kuka ci. Duk abin da mutum ya ci zan ci da shi. Ka ci shinkafa, ka ci kosai, kai ka ci fura, kai ka sha kaza. In ba ka zo kana ta zazzara idanu a miyar kuka, ka ci abin da ka ci, kai kuma ka ci kaza, kai kuma kana ta zazzara idanu kana nuna mutane baka ci komai ba, ga kaza a cikin ka. Yace zan ba ku labari mata akuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka taskance a gidajenku. Da haka abin da kuka ɓoye a gida na kuɗi zai faɗa maka ka ɓoye kaza, kana da kaza a banki kaza, sai faɗa maka komai. To waɗannan suna daga cikin albayyinati da Allah tabaraka wa ta'ala ba Annabi Isa mai alaihi salatu wassalam. Kan nan Allah tabaraka ke cewa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka kuma karfafe shi da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, wanda yake kai masa wahayi. Walau sha Allahu, da Allah tabaraka wa ta'ala ya so, maqatasal ladina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan waɗannan annaban da ba su yaƙi juna ba, da ba a sami yaƙi ba, da wani da wani ba su yaƙi an yi kashe-kashe ba, da fa Allah ya so. Min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan hujja ta zo musu karara da dalilai da yake nuni akan mai gaskiya da kuma mara gaskiya. Dan su ne dalilan. Domin ko yanzu in kana musulmi kai ka san kana addinin gaskiya ne, wanda ba musulmi ba ne shi ma ya san ƙarya yake, sai don lokacin yakan yaudara kansa kawai. Ka ɗauko misali addinin makota wannan da suke tsakaninku da Allah, addinin yayi, ka kalle su kawai ka ga addinin yayi, su kansu ba su gama gamsuwa da addinin ba. Addinin bai shi da wai bari bai da kai babu, ta haka komai zai iya yi kawai. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya so maqatatal allazina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan wayannan annaban ba su yaki ba, min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, walakin ikhtalafu, sai dai sun samu saɓani ne. Fa minhum man amana, cikin su akwai da suka yi imani da maganganun wayannan manzannin, wa minhum man kafara, akwai kuma da suka yi kafirci a cikin su. To wannan abin shi ya jawo yaƙi, wasu sun imani da manzannin sun bi gaskiya kuma sun bi abin da yake ya dace, wannan kuma sun kafirta akan son zuciya da kuma bin shaidani. To wannan abin shi yake kawo yaƙi da kuma fitina tsakanin mutane. Amma walau sha Allahu, da Allah tabaraka wa ta'ala ya so, makatataru, da duk da haka ba a yaƙin ba. Walakin Allah ya fa'alu ma yuridu, sai dai shi Allah tabaraka wa ta'ala yana aikata shi abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ko da kuka yi imani, an fi ku ciyar fa mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku. Kun ga jiya ana muku dan nasiha akan ciyarwa, ko na ce yawancin ku kuna da rowa, an hannunku haka yake kau, ba a so a bayar. A dinka bayarwa, a dinka fitarwa, a ba waɗanda ba su da shi, a taimaka. Abin da aka san mace da shi kyauta ne. Ɗabi'atan mu ko a irin al'adunmu mun san mata sun fi maza mai kyauta, amma ban san me yake damun ku ba yanzu. Mata suna da kyauta, domin duk mutumin da ya san mace zai tarar ko a irin unguwanni da muka taso za ku zo ku tarar gaskiya ko abinci aka yi za a ga ana ta ɗan ƙunƙunsawa ɗaya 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 ƙanana ƙanana ana raba makota. Haka muka san mata gaskiya, irin suna da ƙoƙarin yin kyauta, sai dai kawai za ka ga namiji sai da ganin abin ya ƙanƙanta. An gane me nake nufi? Amma ita kuma duk da hakan ta yadda dai a ce a kunsa wannan awa kaiwa wanci, sai ka tara ɗan nama ne sai a kunsa gajin ɗan ƙwaya biyu ko haka, sai a har haɗa dai a daidai a raba makota. In wani abu aka yi sai a je a raba musu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi sallah ta idi, bayan ya gama kuɗuban maza ya bar mata inda suke zo ya same su isu isu ya yi musu huɗuba. Bayan ya musu huɗuba ce musu ya ta sadaka da ku zo ku yi sadaka, a dai zo a yi sadaka. Saboda ita mace wato sadaka tana daga cikin abin da take ɗaga darajarta, tana cikin fitintunu iri-iri. An gane me nake nufi? Don ita ce take haihuwa, ita take ta shayar da yaro, ita take yin haila, ita take jinin da fasi, jinin biki kenan, ga kula da gidaje, ga sauransu, abubuwan suna mace yawa. Da haka tana buƙatar sadaka domin ta samu taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba ki zama hannunki kau ba, ba ki bayarwa, ba a bayarwa kwata-kwata. Ku rinka sadaka sosai. Allah ce ya yi ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, ba daga abin da kika azurta kanki ba. Duk mutumin da ya san dukiyarsa shi ya ba kansa ba Allah bai riƙe kayansa. Kun gane me nake nufi? In ka san kai ka ba kanka dukiyar ba Allah ba ne ya baka, to shi kenan ka riƙe. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala cewa ka ciyar daga abin da shi ya azurta ka. Mu kuma mun san shi Allahu ya ba su rizqa bi liman ya sha'u wa yaqdir. Allah ne ke shimfiɗa arziki da wanda ya so. Duk arziki wurin Allah ake nema. Fabtagu inda Allahi mai rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah domin Allah ne yake ba da arziki. Da haka duk mutumin da yake da arziki mun san Allah ne ya bashi. To Allah yake cewa wannan abin da na ɗauka da baka na arziki, ka ɗauka ka ciyar da wani abu a ciki, min qabli ay ya'tiya yawmun, fa kafin wata rana ta zo. Wannan rana za ta zo, wannan ranar la bai'un fihi, ba kasuwa a cikinta, ba a saye da sayarwa, babu. Eh, ta kusa zuwa. Don ko ba a yi kiyama ba, in ka mutu ka san babu la bai'un fihi. Mutum da ya faɗi ya mutu a ce to la bai'un fihi, babu kasuwa wani, babu saye da sayarwa, ta ƙare. Wala kullatin, babu abokantaka da ƙawa. Ranar tashi alƙiyama ba abokantaka, ba ƙawa. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al muttaqin. Wannan al-akhilla abin da ke nufi wato ƙawance da abokantaka a ranar ma ƙiyayya ake da juna. Wallahi sai dai wanda aka gina shi akan tsoron Allah kawai, ko kuma a'a malamai suka ce sai dai kawai masu tsoron Allah su za a tsira a ranar. Da haka babu ruwan kowa da kowa. To kafin wannan ranar ta zo aka ce ki ciyar. Kada ki yadda a zo a ce wai kin dafa abinci a gidanki, wai da ke da mijinki wai kawai za ku ƴaƴanki za ki sa abincin da ki cinye. Wallahi bai ba. Dai inda za ki tabbatar da cewa abincin nan naki wanda ya ci abincin nan a waje, kuma wanda ba ki da alaƙa ko na jini da shi, wallahi ki iya ƙoƙarin ki haka. Na san mutanen Abuja suna da wannan wahalar. Ko sallah aka yi, in aka fito waje aka yanka rago sai a shigar da shi a sa a firji, shi kenan. Wai an yi layya. Ban ce da ku ba a yi layya ba, amma dai tsakani da Allah layya har da ruwa. Ai ba a cakuɗa irin wannan abu ba a ce mutum ya layya ya kuma cakuɗa ta da ruwa. A'a, Ko kuma a'a, da azumi gidanku ga kayan daɗi za ku ci, a ɗauko lemo, a ɗauko su wane ne, ɗauko kankana mai kyau, ga nama, ga kaji, ga sauransu, ai buɗe baki. A ce wannan abin babu wani ɗan adam da ya ci wannan abin a waje. Ina aka mori arziki? Ai tun daga nan an faɗi ma, ai ba a mori arziki ba. Ai arziki shine bayan ka ci ɗin kuma a rinka garin yana me, yana zuba a ƙasa ana ɗiba, shine arzikin ai. Amma an shiga cikin lungu an ci abu, kowa fito da ta mazurai, a malamai bai ba. Da haka abin da ake buƙata shine dan Allah in kin dafa abinci, idan abinci ki fitarwa da mutane waje. Ga malam Walo, Allah ya masa rahama, muna tare da shi, bai jawo baki, ina ganin zai iya zama shaida in dai bai manta ba. Akwai wata mata da muka dan zauna da ita da mijinta a nan unguwanmu inda muke da farako da juma, dan maganar nan ta yi shekaru da yawa. Ina ganin matsala suka samu da mijinta akan tana fito da abincin Ramadana tana ba mutane. Ka tuna? Na juma ina faɗin magana. Ramadana take fitowa da mutane, ita kuma Allah ya mata kyauta. To kuma abin da take ƙoƙarin yi shine duk wannan sai a dan samu 'yan kajin nan ta gyaggyara, ta hada, ta fitar da shi waje, al'umma su ci kajin da Ramadana. Mijin cikin fitina akan haka da suka rabu, yana ta bala'i, ni dukiya ta na 'ya'yana ne. Ita kuma mace ce mai kyauta. Kuma haka aka yi wallahi har auren ya tarwatsa. To amma da Allah ya tashi shi ne Allah, shaida mijin ya talauce fituk bai komai, ita kuma Allah ya mata arziki wanda ya fi nashi na da. Ta auro miji ta kawo gida ta aji. A ba an yi arziki ba? To wannan zai nuna maki cewar ita kyauta wata aba ce wacce ina fata an fahimta, wato take ɗaukaka mutum kuma take baka kariya, musamman da Ramadan ɗin nan. Yan masu wanda ke gano irin ko ɗan ƙofa gidan kuɗin nan, kin ga wasu mutane suna ɗan zama ba su da aikin yi, ko wasu yan masu gadi gadi da suke ɗan gefe gefe sun rasa yadda za su yi, ko kuma wasu gurare da Allah a abinci cikin abincinki. Magana ke ta da'amul wahid yakfil isnaini, in ji manzo Allah, in dai abincin mutum ɗaya ne ya ishi mutum biyu. Da haka ba ana nufin wai abu da in dai abincin ya ishe ku na gidanku to za a iya raba shi biyu, wasu su ci rabi ko ku ci rabin, ko kowa sai ya koshi wallahi. Ana tare da ni? Wannan faɗin manzon Allah ne, da'amul wahid yakfil ithnaini. Duk abincin da ka dafa wanda kake kallon naka ne kai kadai, to ya ishi mutum biyu. Abincin mutum biyu ya ishi mutum nawa kenan? Hudu. Ninkawa yake yi. To da haka kake muke ci, a ni wallahi dan fa abincin da muke ci a'a, a datse a kaiwa wasu su ci. Musamman Ramadana akwai lada na musamman. Allah manzala ke cewa man afdara sa'iman falahu ajru sa'im. Duk mutumin da ya zama sanadiyar buɗe bakin mai azumi, to kai kana da ladansa cikakke. To ladan azumi ne zaki iya yi? Azumin da zaki iya a wata, kin ko kina so ko ba ki so, bai wuce 30 ba. To amma akwai da zaki samu kuma ƙari. Kun gane me nake nufi? Ya zama a ci wala Allah kin ci da mutum kuma guda, ko da guda guda ne, kina da ladansa, kina da azumi 30 naki, kina kuma da ladan azumin wani 30 shi ma da ya daban. To kuma wannan abin na karuwa gwargwadon yadda kika zo kika taimaka mutane. Ke matsayin ki na mace, wannan abin ki ne da ya kamata ki. Da haka a jure kafin lokaci ya ƙure. Kafin lokaci ya ƙure. Me lokaci ya ƙure shine wata rana ce za ta zo la bai'un fihi, ba a cinikayya a ciki, wala hulla, kan nan kuma babu abokantaka, wala shafa'a, babu kuma ceto a wannan ranar. Babu wanda zai zo ce bari ya belinki, ba wanda zai zo ce da kai gaskiya wancan muna tare da ita bari in dan taimaka mata saboda ai dama can ana tare. Babu wannan.
Wal kafiruna humuz zalimuna, kuma kafirai in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce su ne azzalamai. Amma musulmi shi ba azzalimi ba ne, musulmi mutumin kirki ne, musulmi adili ne, kuma ya san kuma ya yarda duk dukiyar da ya samu ta Allah ce, Allah ne ya zaɓe shi ya ɗauki dukiyar ya bashi. In kina maganar a'a ai saboda kin yi karatu ne, wala akwai profeso da ƙirke ci da kansa, kuma profeso ne, shi mu ga ƙarshe. Wani kin ga profeso ɗin ma lahi kin tosaya masa, za ki ga ya tara gashi can duk abin nan, in aka bincika ma ba ma ki a samu kwarkwata a ciki saboda babu sabulu. Duk irin wannan. Amma ki Allah ya cece ki. Idan ka ce a'a kasuwa kake yi, akwai wanda ya fi ka kasuwar, wani Allah shi ya shigo da kai cikin harkar kasuwa, amma sai aka wayi gari yau kai kake da arziki shi kuma bai da shi. A'a idan a'a kin yi aure ne, a kin fi wata kyau ne da kika auri mai arziki, shi kuma wacce kuma ta zo ta auri Allah ya sauke. Ai ba na nufin wai kin fita ba ne, amma Allah ne ya zaɓe ki ya ga me zaki. Wannan sadaka a dinka yi. Allah Ubangiji mana jagoranci. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 255, ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.